Danjuma Goje ya zo shekara
Eh, a ya tsaya daga nan kawai, inda yadda yana yi zai fikin ci gaba, inda a taƙaice zami. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, mutanen babban wannan babban majalisi inda ɗan uwa babban malami Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa yake karantarwa, ina mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko ni addu'a da zan ma malam bisa istiƙama na tsayuwa a raini wannan majalisi tsawon shekara 25 zuwa yau, in da waccan larura ta shekara ɗaya ba a taɓa samun fashi ba. Ba kowa zai iya samar da irin wannan ba. Gaskiya ina ma malam addu'o'i na fatan alkhairi. Malam, Allah ya ƙara maka sakamako na alkhairi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ji kan iyayenka da suka gabata, wayanda kuma suke a raye Allah ya sa a rabu da su lafiya. Allah mai girma da ɗaukaka ya tarbiyyantar maka da zuri'arka. Ayyukan da kake yi da ɗawainiya da hidimomi duka, muna roƙon Allah ya sa maka a mizanin ayyukan alkhairi. Kurakurai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe maka. ‘Yan uwa, tsakanina da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kamar alif da lam ne.
Alhamdulillahi, Allah shine shaida, ni na san ƙauna da soyayyar da take tsakaninmu. An yi lokacin da sau da dama ba mantawa, akwai lokacin da yake turo min littattafai a waya ko ya turo min wasu saƙonni, huɗubobi duka a waya, ko kuma ya bani shawara ya ce, "Malam, ka ɗau mataki ka riƙa karantar da littafi kaza da littafi kaza da littafi kaza akan abubuwa kaza. In Allah ya so yadda, in aka ɗau wannan hanyar za a samu nasara akan abu kaza, akan abu kaza." Kuma Allah shine shaida akan wannan, kuma ina samun fa'idoji masu ɗimbin yawa idan na samu irin wannan shawarwari daga gare shi. Akan wannan ma ina ƙara yi mashi addu'o'i na fatan alkhairi. Bayan wucewar marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, babu wanda yake ɗebe mana kewa kai tsaye a jihar Kano, ina faɗin wannan tsakanina da Allah, kamar su 'yan kaɗan a cikin garin Kano. Ba zan ambaci wani ba in shiru, ban ambaci wani ba kada wasu su yi tsammanin na wofintar da su, amma ni na san sauran bayan shi. Saboda haka su ma ɗin duka muna masu addu'o'i. Kuma babban abin ban sha'awa, don Allah dukan ku wanda yake bibiyar karantarwa da luratarwa na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, to zai ga ya fi karkata akan baiwa al'umma tarbiyya da ilmantarwa da yadda za mu samu mafita akan halin da muke ciki. Ku dubi lakcar da ya bayar ran nan, inda ya ba mu a nan jami'a ta jihar Gombe, ya ba da lakca akan haɗarin social media, ya faɗi ɗan amfaninta kuma ya faɗi illolinta a ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma ba abin da ya ƙara bani sha'awa kamar shi bai ma kila ba zai kula ba, amma na yi la'akari da ya yi wajen awa 1.5 yana tsaye yana ba da lakca ɗin. In ba don Allah ya nufa an horo akan haka ɗin ba, ba zai yiwu a iya samun irin wannan damar ba. Akwai lokacin da malam rashin lafiya ya same shi na wani lokaci, dukanmu da ni da ku duka hankalinmu a tashe yake, amma Allah mai girma da ɗaukaka ya bashi lafiya, ya ƙara mai ƙuwatan ala ƙuwatihi, kamar ma bai yi ba. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa rayuwa mai yawa mai albarka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mafi alkhairin mutane man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu, wanda rayuwar shi ta yi tsawo kuma aikin shi ya yi kyau. Ni ƙanin shi ne a wani janibi, kuma a wani janibi da ya ambata ni kuma yayan shi ne, amma inda zan yi abin filla-filla to za ku gane bambanci. Wai Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir in ya dube ni ne da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir sai ce ɗaya wan wani ne a shekaru, ɗaya kuma wan wani ne a ofis. Mun gane wannan ko? Saboda haka muna ma malam addu'a. Ku dubi ni dai inda yanzu na riska. Ka san ni yanzu a matsayina na mai wa'azi, ni na san abubuwan da na koya a ɗan wannan takaitaccen zaman da muka yi a nan, kuma ina faɗin wannan tsakanina da Allah mahalicina. Mun iske malam yana ba mu labarin kisan mutanen nan guda uku, da mai baras da makaho Da mai kora. Bayan an gaya mana abin da ya faru, isa abin da take karantar da mu, biyu sun yi butulci, ɗaya ne kaɗai daga cikin mutanen nan guda uku ya ci jarabawa. Kuma wannan ita ce ɗabi'a da al'adar mutane: idan Allah ya yi masu ni'imomi, sai su nuna wai su ne ma suka gaji ni'imomin kabiran an kabirin, wai shi ya mamanta ya taɓa yin kora, wai wannan dukiyar gadatta ya kabiran an kabir. Shi ma wancan mai ciwon kuturtar, wai shi ma gadan wannan dukiyar ya kabiran an kabir. Amma mutum ɗaya ne ya ci jarabawa. To kai ma ka yi ƙoƙari ya zama ka ci jarabawa cikin ni'imomin da Allah mai girma da ɗaukaka ya maka. Sau da yawa idan mutum Allah ya masa ni'ima, sai ya riƙa ganin talakan da ba shi ba kamar banza ne ko ba komai ba ne. Ga irin wannan misalin nan a cikin Suratul Kahfi na wasu abokai guda biyu. Ɗaya Allah ya yi mai arziki na lambuna manya-manya guda biyu, akwai vegetable, fruit, akwai duk abin da ake buƙata. Ɗayan kuma shi bayi da irin wannan dukiyar. Sai kawai wannan abokin nashi mai wadata sai ya kamo hannun shi, "Zo mu je ka ga inda arziki yake, zo mu je ka ga kaza." Yana shiga, ba ina nufin sai na kawo duka ba, wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, ya shiga lambun nasa yana mai zalunta kanshi, sai ya faɗi wasu kalmomi guda uku a laramma. Me ya ce?
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه.
Me ya ce?
قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Ɗaya.
وما أظن الساعة قائمة.
Biyu.
ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا.
Sai Allah ya ba mu labarin irin wa'innan masu butulcin. Allah ya ce wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, ya shiga lambun nashi yana mai zaluntar kanshi, yana nuna ma abokin, "Dubi nan, dubi wannan ɓangaren, dubi kaza, dubi kaza." Kalmar farko sai ya ce wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma azunnu an tabida hadhihi abadan. Yace wai har abada ba yi tsammanin akwai ranar da za a ce lambun nan ya kare ba ci. Wannan shine kalmar farko da ya faɗi. Yace na biyu, wa ma azunnu sa'a qa'ima, wai tashin alkiyaman ma da ake cewa akwai, shi bai ma yadda akwai tashin alkiyaman ba. Sai ya sake magana mai haɗari ta uku, ya ce wala irriduttu ila rabbi, in ma da da gaske ne za a mai da ni gurin Ubangiji na, la'ajidanna khairan minha munqalaba, wai sai ya samu abin da yafi wannan. Irin abin da malaman tsubbu koko malaman bid'a suke gayawa attajiran da ba sa so su fitar da zakka. Sai kawai babban attajiri da ya kamata ya fitar da zakkar miliyan 100 sai kira wani bakauyen malami a ɗaki. "Karamakallahu, ka san irin dukiyar nan namu, kuɗin su shiga ne su fita, wasu su je su dawo, wasu suna Ingila, wasu suna Lagos. To amma muna ɗan kyautata ma ire-iren ku, mu ba wannan kaza, mu ma wannan kaza." Bayan kafin ya faɗi wannan, sai ya ɗan kunshe mai 25,000 a envelope ya miƙa mai. Sai ci, "Ai ranka ya daɗe, wallahi kama salin duniya kama salin akira." Yawa yanda yake a nan duniya, can ma haka. To shine ya ce wala irdutu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Yana gaya ma ɗan uwan, kaji maganganu uku masu haɗari. Ɗan uwan da yake mai imani ne, duk da bayi da kuyi, talaka ne, sai juya yana mamaki, "Wane, yanzu kai ke faɗin wannan magana? Yanzu kai ke faɗin wannan magana, kana cewa wala irridtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba?" Sai ya fara gaya mai, yana ce mai,
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب.
Yace mai akafarta billazi khalaqaka min turabin summa min nutfatin summa sawwaka rajula lakin ana, domin ya ce lakin na huwa Allahu rabbi wala ushrik bi rabbi ahada. Ya gaya mai wa'innan kalmomi, yanzu nan kai hakka kafirce ma Allah wanda ya halicce babanmu Annabi Adamu daga ƙasa, mu kuma aka riƙa halittar mu daga ɗigon mani. Ya ce to lakin ana huwa Allahu rabbi wala ushrik bi rabbi ahada. Ya ci gaba da cewa, ba ina nufin sai ka karanto ba, mai limitation na time. Lakin na huwa Allahu rabbi wala ushrik bi rabbi ahada walaula iz dakalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Dan me lokacin da ka shiga kaga yabanya ta yi kyau, kaga abubuwa, ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah? Ka faɗi wannan kalmomin mana, in tarani ana aqalla minka malan wa walada, in kana ganin bai kai ka dukiya. To a nan abin da nike ƙoƙarin ɗora mu a hanya, kamar yadda malam ya luratar da mu, mu gane cewa duk lokacin da kai ma Allah mai girma da ɗaukaka butulci, to ƙarshe sai ka samu jarrabawa. Malam, ina ƙara yi maka addu'a, Allah mai girma da ɗaukaka ya saka maka da alkhairi. Kuma wa'innan 'yan uwa da suke ansar baƙuncinka aka haɗa kai da su ana wannan aiki na alkhairi, su ma Allah mai girma da ɗaukaka ya raya gidajensu, ya sa ma dukiyoyinsu albarka, ya saka masu da alkhairi. Hatta 'yan uwa da ke zaune a wannan majalisi, ina maku albishir da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi, ya ce majtama a ƙaumun fi baitin min biyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Babu yanda za a yi al'ummar musulmi su taru a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, ana karanta Alƙur'ani, ana fassarawa, ana neman fahimta, illa nazalat alaihim as-sakina, face sai natsuwa ta sauka. Yanzu ka dubi mutanen da ke cikin masallacin nan a nan, dubi na waje, dubi na bakin titi, amma bisa taimakon Allah haka za ka ga an tashi taron nan lafiya lau, ba wanda zai ce an sace mai waya, ba wanda zai ce an sace mai kuɗi, don taro ne na addini. Amma kai ka tara irin wannan taron a taron siyasa, ba a yanke ma wasu ajihu ba, ba a sace ma wasu wayoyi ba da makamantansu, yana da wahala. To sai natsuwa ta sauka a gurinsu, illa nazalat alaihim as-sakina wa gashiyatuhumur rahama, kuma sai rahama ta lulluɓe gurin gaba ɗaya, wa haffatuhumul mala'ika, kuma sai mala'iku sun zo sun sa fuka-fukansu sun rufe gurin gaba ɗaya, wa zakarahumullahu fiman indahu, kuma duk wanda ke gurin Allah ya rubuta sunan shi a fayil, yana daga cikin waɗanda Allah ya san da su, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. To muna fata yanda muke taruwa a irin waɗannan manasabobi na addini, to Allah ya tara mu ya zazzage mu gaba ɗaya a cikin gidan aljanna, ya yafe mana laifuffukanmu da kurakuranmu gaba ɗaya. Nan zan dakata. Ina godiya ga shugabannin wannan masallaci da shi malam da ya ba mu dama ne wannan bayani. Na yi ta roƙon Allah akan malam, kuma Allah ya anshi roƙona. Na yi ta roƙon Allah kada ya riga ni ziyara, kuma Allah ya taimakan ya ɗora ni akan shi, na riga shi.
Gaba ka ji laifin ka ko? Kai ta jinkirtawa, kai ta jinkirtawa.
Ai na riga na gaya mai dama tun a ran nan.
Allah ya mana jagora. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai a cika da addu'a.
To mu yi salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.